أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da warhaka, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da ƙara yi ma juna juyayin waɗannan kwanuka da muke ciki, kwanuka na juyayi na watan Almuharram. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu a bisa turban Imam Hussein alaihi salam, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka, kuma a cikin shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowane lokaci kuma a irin wannan rana ɗin daga wannan tasha ta mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan insha Allah za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, babban bakon namu kamar yadda kuka sani wanda ke gabatar da shirin ba kowa ba ne face a Sheikh Abdulrahman Adam, wanda yanzu haka muna tare da shi a cikin fili din. Hakan kalla muna yi muku barka da karasowa.
Barka da malam.
To masha Allah, sannun ku da hanya. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, kamar yadda a zaman mu da ya gabata, duk da dai mun dan ji ƙaramin hutu, zan je wajen sati 4 ko na ce 3 ba mu samu mun zauna ba, amma da insha Allah yau za mu ci gaba daga gurin da malam ya tsaya. Idan ya kasance kuna tare da mu, malam maudu'inmu shine Adillatul Muhriza, wanda malam yana mana bayani dangane da rabe-rabenta da abin da ya shafi wannan ɗin. Amma dai insha Allah yanzu malam zai dan mana muraja'a ko mu ce bita na abin da ya gabata, sannan kuma insha Allah sai mu ɗaura daga gurin da muka tsaya. Fatan za ku kasance tare da mu da tare da gyara zama insha Allah. To akaran kalla, za mu dawo zuwa gare ku domin kamar ɗan bita ɗin da kuma ɗaura daga yadda ka tsaya insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata, sakamakon an ɗan samu ɗan tazara na lokaci wanda ya kasance ba mu iya zuwa an yi karatu ɗin ba, sannan kuma da kasancewar shi ilimi na usulu kamar yadda muka sha ambatar yadda ya kasance malamai suke muke hakaito abin da malamai suke faɗa na cewar duka maudu'ansa sun kasance suna da alaƙa da juna. Balma ba kawai mujarradin alaƙa ba, ya kasance alaƙar su ta saka dole ya kasance an rattaba su ta yadda zai kasance duk wanda aka gabatar ko kuma wanda ya kasance an jirkintar, to za ka ga yana da jirkintarwa ko kuma gabatarwa tana da tasiri wadda ta kasance tsakanin su duka, tsakanin maudu'ai din yadda ya kasance hakan ya wajabta dole sai ya kasance an jera su yadda zai kasance wannan alaƙa din ta fito kuma an ga tasirinta a karance da kuma a aikace a lokacin da ake so a istinbatul hukumar shari'i, kamar yadda malam ya sha bayyana mana a darasin da ya kasance sun gabata. A bisa wannan ne babu laifi ya kasance mun dan yi muraji'ar darasi ɗaya biyu da suka gabata zuwa kan wannan maudu'i ɗin da ya kasance za mu shiga, wato shine na al'adilla, wanda idan ban manta ba a darasin da ya gabata zuwa ɗaya zuwa biyu ya kasance malam ya ambata mana cewar hanyoyi biyu da ya kasance faƙihi ko mujtahidi yana bi domin ya kasance ya yi dogaro da dalilan da suke cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu gurin istinbatul hukumar shar'i. Na farko ita ce al'adillatul muhraza da usulul amaliya. Malam ya bayyana mana ta'arifansu da dukkanin ayyukan da suke tashi da shi da bambancin da yake tsakaninsu da kuma wacce ake gabatarwa akan kowace. Wannan duk bayani ya gabata. Wanda A darasin da ya gabata ya ce yanzu za mu ajiye usulul amaliya a gefe, bahasin ta zai zo nan gaba, amma za mu fara da adillatul muhraza. Daman kuma a tsari na jeranta mawdu'ai wanda ake bahasi a kansu a cikin ilmul usul, ana farawa ne da adillatul muhraza. Sai yake cewa ita adillatul muhraza ɗin ya kasance tana da dalilai guda biyu wanda ake jingina ko kuma ake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i. Wayannan dalilai ɗin na farko shine dalilul qat'i, da shi ake farawa, sannan sai a je ga menene dalili wanda yake zanni ko kuma naqis. Wanda shi dalilul qat'i ba mu da matsala da shi, kamar yadda malam ya ambata mana ta'arifansa da kuma yadda ake dogaro da su gurin istinbatul hukumar shar'i, ta yadda ya kasance daman adillatul muhraza tana ta'ayinin hukumar shar'i ne na wata mas'ala da ake so a san hukuncinta. To in ya kasance wannan ta'ayini ɗin ko tashkhisin hukumar shar'i ɗin da ake so a san hukuncinta ya kasance dalili ɗin ya kasance daga dalilin qat'i ne, to kaga babu wani bahasi akai, saboda menene? Wannan qat'iyya ɗin ita take da kuma ilmiyya ɗin wanda yake yankan shakku, shi yake ba wa wannan dalili ɗin hujjiya gurin ya kasance an dogara da shi, an yi istinbatin hukunci na shari'a daga ma'anar da ta zo na daga nassi na wannan dalili ɗin. Amma idan ya kasance shi dalilin ba qat'i ba ne, sai ya kasance dalili ne naƙisi, to a asali abin da ya shafi dalilin muhriz, afwan, adillatul muhriza, ba a amfani da menene dalili naƙisi ko zan, sai dai Allahumma in ya kasance wannan dalili naƙisi ɗin shari'u Allah kenan ya ba shi hujjiya ta hanyar dalili qat'i, ya ce a yi amfani da shi gurin istinbat al-hukumar shar'i domin a fitar da hukunci na wata mas'ala. Kamar me? Kamar khabar al-wahid. Sai kasance akwai dalili wanda ya kasance qat'i ya bawa wannan dalili na ƙasi ɗin hujjiyar cewar yanzu ana iya dogaro da khabar al-wahid domin ya kasance an yi amfani da wannan dalili ɗin gurin istinbat al-hukumar shar'i na ta'ayinin ko tashkhisin hukuncin wata mas'ala. Wannan na farko kenan abin da ya shafi dalili na naƙisi. Na biyu abin da ya shafi dalili na naƙisi, idan ya kasance akwai dalili qat'i wanda yake yi nuni cewar ba za a yi amfani da wannan dalili din na naƙisi ba, kamar abin da ya shafi ƙiyas ko kuma ra'ayi ko wani abu makamancin haka. Na uku sai ya kasance akwai shakku na cewar shin yanzu za a yi amfani da wannan dalili naƙisi ɗin gurin istinbat al-hukumar shar'i, afwan, shin shari'u ya ba da damar cewar za a iya amfani da wannan dalili ɗin na naƙisi gurin istinbat al-hukumar shar'i ko bai bayar ba? Suka ce a nan guri ɗin sai a yi amfani da al-asl. Al-asl shine menene? Babu hujjiya. Suke cewa adamul hujjiya, babu menene hujjiya akan menene dalili na naƙisi. Shi yasa tun farkon buɗe zance ɗin malam ya ambata mana da cewar asalin abin da ya kasance ya shafi dalili na naƙisi shine ba shi da hujjiya, sai in ya kasance menene dalili na qat'i ya zo ya bashi hujjiya. Don haka idan muna shakku sai mu ce al'asul shine cewar babu hujjiya. Don haka zai kasance mun ajiye shi sakamakon cewar yanzu ana shakkun cewar shin yana da an bashi wannan hujjiya din daga dalili na Allah ya bashi wannan hujjiya din kamar yadda ya kasance dalili qat'i yake da hujjiya ko kuma bai bashi ba, sai a ce yanzu a nan guri din bashi da hujjiyar da za a iya amfani da shi gurin menene istinbat al-hukm shar'i. Duk da a daidai wannan abin da ya shafi dalili na qasi, malam ya yi mana wani tambihi da jan hankali na cewar wannan hujjiyar fa da ake bawa dalili na qat'i na naqisi hujjiya ce kawai, ya kasance wannan hujjiya ɗin ta ɓangaren munajjiziya da mu'azzariya ne, ita ce ake bashi wanda ake bashi hujjiya daidai da irin hujjiyar da ake bawa dalili na qat'i. Amma abin da ya shafi qat'iyya wadda ita ce kashifiyya, ita har yanzu tana nan naƙisa ce, ba za ta yi daidai da kamar yadda ya kasance qat'iyya ta abin da ya shafi da kashifiyya ta abin da ya shafi dalili na qat'i ba. Zuwa nan guri din sai malam bayan ya bayyana mana dalilai guda biyu da suke cikin hanya ta farko ta dalili ta adillatul muhraza, sai ce dukkanin su biyu din sawa'un qat'i ne ko kuma abin nan ne zanni ne ko naqis ne, ya kasance.
Ya rabu zuwa guda biyu.
Na'am.
Akwai dalili na shari'a, akwai kuma dalili na hankali, ad-dalilu shar'i wa dalilul aqli.
Na'am.
Wanda yake cewa za mu ajiye dalili na hankali, ad-dalilul aqli kenan, kamar yadda ya kasance mun ajiye usulul amaliya, za mu ajiye shi a gefe, sai ya kasance za mu ɗauki menene dalili na shari'a.
Na'am. Amaliya a gefe. Shar'i. Na'am.
Wanda yake cewa shi dalili na shari'a yana da nau'o'i shi ma guda biyu, wanda dukkaninsu wannan dalili na shari'a ɗin wanda ya kasance yana da nau'o'i guda biyu ɗin duka ya shafi wa'annan dalilai ne, dalilan nan guda biyu na cikin menene adillatul muhraza, wanda wato dalili na qat'i da dalili na naqisi.
Na'am.
Menene nau'in sa? Yake cewa akwai nau'i na lafazi, dalili na lafazi, da akwai kuma nau'i na dalili shar'i wanda ya kasance ba lafazi ba.
Na'am.
Menene dalili shar'i wanda ya kasance lafazi? Shine abin da ya shafi littafi da sunna, wanda ya mana ta'arifin su littafi alqur'ani kenan, kaga ba mu da wani gumudi, babu wani, kowa ya san shi.
Na'am.
Amma abin da ya shafi sunna shine kauli da aiki da kuma taqrir nawa na ma'asumi, wanda ya mana bayanin cewar ma'asumi a nan guri din ya haɗe da fiyayyen halitta da a'imma gabaki ɗaya, bisa dalilai wanda ya kasance suna a mahallinsu, wanda ya tabbatar da isma ɗin a'imma wanda ya kasance irin tafiyayyen halitta har ya kasance dukkansu za su shiga cikin ta'arifi na sunna.
Takarir na ma'asu.
Wannan dalili ɗin yana a mahallinsa.
Na'am.
Sai abin da ya shafi menene dalili na shari'a amma wanda ya kasance ba na lafazi ba, wanda ya kasance kamar abin da ya shafi aiki da takrir na ma'asumi.
Na'am.
Bayan duk ya gama wa'annan, ya mana wa'annan buhus, ya mana wannan bayani ɗin, wanda kafin mu je gaba ta gaba shine yana so ya bayyana mana hanya da ya kasance faƙihi ko mujtahidi yana bi wanda ya tabbatu a shari'a kuma aka dawwana shi a cikin wani ilimi keɓantacce wanda aka kira shi da ilmul usul, wa'inda wa'annan hanyoyi ɗin ko kuma wa'annan hanya ɗin da wannan tartibi ɗin da wannan jerantawa ɗin da wannan marhala ɗin, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, su faƙihi yake bi ko mujtahidi yake bi domin ya kasance yayi istinbatul hukum shar'i.
Na'am. Usul. Na'am. Jeranta. Na'am. Na'am.
Kaga hanyar aka fara buɗewa mutane, aka fara buɗewa masu ji da masu kallo da masu sauraro da masu koya domin su san ga irin hanyar da ake bi.
Na'am. Da ake bi.
Ba wata hanya ce wadda ya kasance ko mutum ya ga shi ta masa daidai ba, ko kuma a'a ita ya gada ba, ko kuma ita ya fahimta, ko kuma a'a ita ya gani ana yi, ko kuma abin da ya masa sarrai. A'a, ba irin hanyoyi misali kamar ko mutum ya karanta nassi kawai ya ga abin da ya fahimta a zahirin nassi, ko kuma abin da ya ga wani ya fahimta ya aikata shi ma ya kasance ya ɗauka, ko wani abu makamancin haka ba.
Fahimta. Na'am.
A'a, akwai waɗansu hanyoyi da ake bi domin ya kasance menene an yi istinbatin hukuncin wannan matsala ɗin, gurin yi a yi, gurin bari ya kasance an bari.
A bari.
Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu shine wanda zai tashi da wannan aiki ɗin, ko da ya kasance ya san waɗannan hanyoyi ɗin, to shi a kan kansa malam ya sha ambata mana cewar sai ya cika wani sharaɗi.
Haka ne.
Malam Yahaya, a daidai wannan gaba ɗin tana da gayar muhimmanci, ba kawai mujarradin mutum ya sani ba ne, ko ya san hanyoyi ɗin, ko ya san yadda za a yi istinbatul hukumar shar'i ɗin ba, sai ya kasance kawai menene yanzu yana fitar da hukunce hukunce ba.
Na'am. Ya je ya fara. Na'am.
A'a, shi a kan kansa sai ya cika wani wasu sharuɗa kafin ya kasance ya iya wannan fitar da wannan hukunci ɗin.
Wasu sharuɗa
Ko kuma wani zai iya cewa to tun da ya iya fitarwa ai babu buƙatar sai ya cika. A'a, wayannan sharuɗai ne waɗanda suke ya kasance suna tafiya tare da juna.
tare da su.
Dole ya kasance ya sani, sannan kuma shi akan kansa menene ya cika sharaɗin da zai kasance wannan fitar da hukunci ɗin ko wannan istinbatul wannan hukumin shar'i ɗin daga nusus zai ba shi menene salahiyya tare da tasirin ya za a iya karɓar wannan hukunci ɗin domin aiki da shi. Ta yadda zai kasance Malam Yahaya, da za mu kaddara cewar wani ya sani amma bai kai wannan mustawa ɗin ba, bai cika wannan sharɗai ɗin ba, bai kai wannan martaba da daraja ɗin ba, zai kasance ko ya fitar da wannan hukunci ɗin zai kasance menene ba shi da samara, sakamakon shi akan kansa bai cika wannan hukunci, bai cika wannan sharaɗai ɗin ba.
Na'am. Na'am. Hukunci sharaɗin ba.
Kuma akwai hukunce-hukunce da mutane ko malamai ko kuma 'yan uwa ɗalibai za su bi cikin littattafai da aka tanada na hukunce-hukunce wanda suke bayyana hukuncin wannan matsala ɗin ita ce kaza, hukuncin wannan matsala ɗin ita ce kaza.
Rasa'il. Ta shekara.
A nan ma za mu ƙara fahimtar wannan sharaɗi ɗin na cewar wanda zai Fitar da hukunci dole sai ya cika wa'insu ka'idoji da wasu sharɗai, ta yadda zamu ga wa'insu hukunce hukunce ɗin, Malam Yahaya, idan aka zo sai a ce wanda zai bayyana wannan hukunci ɗin ko kuma wanda zai yi ijra'in wannan, bi ma'ana zai yi tanfiz ɗin wannan hukunci ɗin, to dole sai ya kasance menene?
Na'am.
Mujtahidi wani, ko ya kasance faqihi wani, ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Muƙaddara abin da ya, in babin misal ne, mu ɗauki abin da ya shafi kamar alƙalanci.
Na'am.
Kaga sai aka ce dole sai ya kasance menene? Mujtahidi ne. Ko kuma abin da ya shafi mutum ya kasance a waɗansu gurare ɗin, ba a ko ina ba, ya kasance dole wanda zai yi tamfiz ko kuma zai fara ijra'in hukunci sai a ce sai ya cika waɗansu sharɗai.
Na'am.
Ko kuma abin da ya shafi shaida, mutum ya ba da shaida akan wani abu, sai a ce sai ya cika waɗansu sharɗai.
Sharaɗai.
Ko abin da ya shafi limanci, sai a ce sai ya cika wasu sharɗai, ta yadda zai kasance ko da mutum ya sani, ya san wannan hukunci ɗin, ma damar bai cika wannan sharɗai ɗin ba, zai kasance wannan sanin nasa a mahallinsa yake, amma zai kasance ba shi da tasiri da zai aikata shi, shi wannan aikin ba shi da tasiri, ta yadda zai kasance mai tasiri ɗin, ta yadda zai kasance yanzu ya sauke wazifarsa, ko kuma wanda ya aiki da wannan natijar da wanda ya fitar da wannan hukunci din, inda zai karɓa ya aikata, zai kasance ya sauke wazifarsa, zai kasance wazifarsa bata sauka ba, sakamakon cewar wanda ya yi istinbati ko wanda ya fitar da wannan hukunci din bai cika wannan sharaɗi din ba.
Na'am. Amma na'am. Wannan hukunci ɗin sharaɗin ba.
To haka ma nafsu shay abin da ya shafi menene, abin da ya shafi istinbatul hukum shar'i, mujarradin mutum ya san hanya din ko kuma ya san ilimi din ko kuma ya iya fitar da hukunci din, to wannan ba shi yake nuna cewar wannan hukuncin nasa ko kuma wannan natijar da ya kai na fitar da hukuncin wata mas'ala zai kasance menene ba, yana da samara ba. Samara ta wace hanya? Ta mara cewar yanzu ko shi ko wani in ya aikata zai kasance shi din ko waninsa wazifarsa ta sauka ba. Zai kasance wazifarsa bata sauka ba sakamakon shi sharaɗi bayan sani da ilimi da iya fitarwa ɗin, to wanda zai fitar da wannan aiki ɗin ko zai tashi da wannan aiki ɗin dole sai ya kasance ya cika wasu sharaɗai, wanda sharaɗai ɗin shine a taƙaice a dunkule ya kasance ya karɓi sunan cewar faƙihi ne shi ko kuma menene, mujtahidi ne.
Na'am. Mujtahidi ne. Na'am.
Wanda kuma za mu ga cewar abin da ya fi haka, abin nan kamar aswa, abin da ya fi haka muni shine cewar sai ka ga ma fakam da yawa ba ma an san hanyoyin ba ne, ballantana a san yanda ake yin aikin ba ne.
Muni za mu ce. Na'am. Na'am.
Ba a ma san hanyar ba, ballantana ya san yadda ake yin aikin, ballantana har ya kasance an fitar da hukunci din a mahallinsa daidai ta yadda zai kasance za a iya aikatawa, kawai wanda ya yi wannan aiki din bai cika sharɗi din ba ne.
Hanyoyin ba balantana.
Za mu ga cewar ba a san hanyar ba, ballantana a san yadda za a yi aiki din, ballantana shi a ce ya kai ga wata natija ta fitar da hukunci din a mahallinta, ballantana kuma ba a ce shi yanzu ya karɓi wannan suna din na mujtahidi ko faqihi, kawai sai ya kasance kuma yana fitar da hukunci, sai ga shi yana aikatawa akan kansa, sannan kuma waɗansu ma suna karɓa suna aikatawa. To zai kasance wazifarsa da wanda ya karɓi wannan hukuncin ya wannan aiki din za su kasance bata sauka ba har yanzu, tana nan akan su, sakamakon menene?
Duk bata sauka ba.
Sharaɗi na wanda shine yake tafiya daidai da fitar da hukunci din, shine wanda zai fitar da hukunci din ya kasance shi ma ya cika wannan sharaɗi din, ya amsa sunan mujtahidi ko faqihi, to bai cika ba.
Na'am.
To zai kasance natijar da za a kai gare ta ita ma za ta kasance menene?
Na'am. Ba cikakkiya ba.
Ba cikakkiya ba ce. Ballantana ya kasance idan an yi aiki da ita zai kasance aiki din shi ma zai kasance ba a mahallinsa ba, ballantana mutum ta yadda zai kasance mutum ba zai kasance ya sauke wazifarsa ba.
Na'am. An sauke. To kenan dai akramakallah kuna ishara cewa akwai haɗari kenan.
Akwai haɗari, Malam Yahaya, ta yadda zai kasance idan mutum bai sauke wazifarsa ba, kaga har yanzu akwai wazifa da take a wuyansa.
Akwai wazifan tana rataye a kansa.
Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda zai kasance idan gurin yi ne aka ce ya yi sai ya kasance bai yi ba, ko gurin bari ne aka ce ya bari sai ya kasance ya yi, da dukkanin dalilai na ƙin yi ko yi ɗin, misali ko saboda jahilci ne, ko saboda bai sani ba ne, ko saboda a'a kawai ya karɓa da gurin wanda ya yarda da shi ne, ko wani abu makamancin hana ne, da dukkanin illa wadda in dai ta kasance ba karɓaɓɓiya ba ce wannan illa ɗin a gurin shari'u ko a gurin shari'a ba, zai kasance har yanzu yana nan wazifarsa tana kansa, kuma Allah zai karɓe shi, zai kasance ba shi da uzuri gobe kiyama a gurin Allah.
Na'am. A gurin Allah su.
Bal ma Allah zai sai kasance menene, ya hukunta shi ko kuma ya yi masa iqaba da adilla ko kuma da hujjiya wadda take ta hujjatul qat'i, ɓangaren na'am, ta hujjiyatul qat'i, ɓangaren hujjiya ba ɓangaren qat'iyya ba, ta ɓangaren hujjiya da take nuna cewar menene akwai munajjiziyya akan shi wannan bawa din. Da wani dalili? Da dalilul aqli, kamar yadda ya kasance bahthi ya gabata.
Na'am.
Bayan malam ya gama mana da wannan takasimat ɗin, wanda ya kasance zai kasance a ɓangare na farko na hanyar da ake bi gurin istinbat al-hukum shar'i, shine abin da ya kasance ya shafi dalilin adillatul muhraza.
Muhraza.
Sai yake cewa akwai nukutoti guda uku da zai yi bahasi a kansu a cikin abin da ya shafi hanya ta farko, dalil adillatul muhraza, ɓangaren abin da ya shafi dalilul qat'i ko kuma naqisi. Amma a wani ɓangaren?
Na'am.
A ɓangaren abin da ya shafi dalilul shar'i.
Na'am.
Ya ajiye mana dalilul aqli, wanda da dukkanin abin nan ɗinsa da dukkanin ɓangarorinsa, sai ya kasance zai ɗauki ɓangare na farko shine lafazi, zai ajiye wanda ya kasance menene ghairul lafazi a gefe.
Ɓangarorinsa. Na'am.
Sai ya kasance a wannan lafazi ɗin da ma'anar cewar adillatul muhraza dalilul qat'i ko zanni, amma abin da ya shafi ɓangaren menene, abin da ya shafi dalilul shar'i amma lafazi, sai ya kasance zai yi wannan bahasin wa'annan nukat ɗin guda uku.
Na'am. Na'am.
Wa'anne ne? Shine abin da ya shafi tahdid, ya kasance inda ya kasance an yi tahdid na adilla wadda take yin nuni da wadda take yin bayani akan shin shi dalilin shar'i wanda ya kasance lafazi, gairar lafazi mun ajiye shi a gefe, lafazi me yake yin nuni zuwa gare shi?
Na'am. Na'am. A gefe, na'am. Na'am. Wata an iyakance.
Iyakance nunin ita ce wannan adilla ɗin wanda zai mana bayani a nan gaba.
Na'am. Adilla ɗin. Na'am.
Iyakancewa wadda ya kasance ita wannan adilla ɗin tana yi akan abin da ya shafi menene dalili na shari'a wanda ya kasance lafazi, cewar ita wannan adilla ɗin wadda take yin nuni da cewar wannan dalili ɗin na lafazi, bi ma'ana maza kitab da sunna, me yake yin bayani a kai, hatta yadda za mu fahimci ma'anar da take cikin lafazi ɗin wadda za a ɗauke ta ka hukumin shar'i domin ya kasance an bayyana ko kuma an yi ta'ayini, an yi tashkhisi na hukuncin wata mas'ala.
Na'am. Na'am.
To ita wannan da adilla ɗin ita ce yake so a tashin farko ya yi mana bayanin ta, ta yadda zai ba mu ta'arifanta da kuma yadda zai kasance mun iya gane ta, ta yadda zai a taƙaice zai mana bayanin asalin yadda ya kasance an samar da ita, wadda take yin nuni domin bayani, domin ya kasance mun fahimta, mana bayanin hukunci na shari'a, domin ya kasance mun fahimci bayanin da yake cikin matani na dalili na shari'a wanda ya kasance na lafazi, domin mu yi amfani da wannan bayani ɗin wanda yake cikin matani ɗin gurin bayyana ko kuma ta'ayinin hukuncin wata matsala da ake so a san hukuncinta.
Na'am. Hukuncin.
Nukuta ta farko kenan.
Na'am.
Nukuta ta biyu shine zai mana bayani na tabbatuwar hujjiyar wannan dalala ɗin. Ita wannan dalala ɗin da yake so ya mana bayanin mecece ita, ya za a yi mu gane ta, ya mana bayanin asalin sabuwarta.
Na'am.
To bayan ya yi mana bayanin asalin samuwarta, sai ya mana bayanin kuma menene ya bata hujjiya, bai ma'ana maza menene ya bata, wani dalili ne ya bata salahiyar cewar ita yanzu tana iya bayanin ko kuma ta yi nunin abin da ya kasance ya zo na daga dalili na shari'a na lafazi, ta yadda za mu fahimci saƙon da yake cikin wannan matani ɗin har ya kasance an fito da shi, an yi ta'ayinin ko kuma tashkhisin hukuncin wata mas'ala da ake so a san hukuncinta.
Na'am.
Wanda nan a daidai wannan gaba ɗin, Malam Yahaya, za mu fahimci wata mas'ala na cewar komai ana yin sa menene bisa dalili da hujja.
Haka ne.
Da yadda ya kasance bayan malam ya yi mana bayanin ita adilla ɗin bima hiya hiya, da asalin samuwarta, da yadda take, da yadda ake fahimtar ta, da yadda ake mu'amala da ita gurin fahimtar nassi ko kuma lafazi na nassi domin a fahimci saƙon da yake cikin wannan matani ɗin har a iya fitar da hukuncin wata mas'ala.
Na'am.
To ba kawai shi kenan ba, sai ya ce menene dalilin da ya bata hujjiya ta yi wannan aiki ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga kenan wanda yake nuna mana cewar ba za mu yi aiki gurin istinbatul hukumin shar'i bisa san rai ba, bal ma a kayan aiki ɗin da ake amfani da su gurin istinbatul hukumin shar'i sai an yi bayanin su akan kansu, sannan kuma a yi bayanin menene ya ba su dalili ko kuma ya inganta su gurin a yi aiki da su gurin ya kasance, domin ya kasance an yi amfani da su gurin a fitar da hukunci na shari'a daga nusus ɗin da suke ɗauke da bayani na hukuncin wata mas'ala da ake so a san hukuncinta.
Hukunci na shari'a. Hukuncinta. Na'am.
Nukuta ta uku ta ƙarshe shine zai mana bayanin ta yadda aka yi isbatin Cewar wannan dalili ɗin daga shari'u yake.
Aka tabbatar da cewa.
Na'am, aka tabbatar da cewar shi wannan dalili ɗin na dalilu shar'i lafazi, cewar wanda ya kasance adilla tana mana bayanin saƙon da yake ɗauke da shi na lafazi ɗin, na ambato ɗin, to a tabbatar da cewar daga wurin shari'u yake.
Na'am.
Bi ma'ana ma za ba wani ne ya samar da shi ba, sannan ba a yi masa, ba a yi takdim da ta'khir ba, ba a karkatar da wata, ba a jirkintar da wani abu ba, an gabatar da wani abu ba, ba a ɗauki ma'anar ɗin an ɗora ta akan lafazin da ba shi ne nata ba, ko kuma an ɗauki lafazi ɗin an ɗora shi akan da ma'anar da ba tasa ba, ba a yi ƙari da ragi a cikinsa ba, da dukkanin wannan ma'anoni ɗin suna da ma'ana guda ɗaya na cewar ba daga shari'u suke ba.
Na'am. Kan ma'ana. Na'am.
To idan ya kasance haka, yana so ya bayyana mana domin ya kasance mun tace dukkanin wani nassi wanda ya kasance za a ba shi hukuncin cewa ba daga shari'u yake ba, to zai yi mana isbatin hanyoyin da za mu bi domin mu tabbatar da cewar wannan nassi ɗin da za mu yi amfani da wannan abin nan, da wannan dalala ɗin domin ba fahimci saƙon da yake cikinta da saƙon da yake cikin wannan nassi ɗin, bayan mun san dalilin da ya ba wannan dalala ɗin inganci da kuma ta ba shi dalilin da ya ba ta salahiyya domin ta bayyana mana abin da yake cikin shi wannan nassi ɗin.
Na'am.
To shi kansa nassi ɗin sai malam zai mana bayanin hanyoyin da za mu tabbatar da cewar menene daga shari'u yake, bi ma'ana daga Allah yake, ba a samu wani halal a cikin nassi ɗin ko a cikin matan ɗin ba, ta yadda zai kasance kar mu yi amfani da ma'anar da take cikin ta, da take cikin wannan nassi ɗin gurin bayyana hukuncin wata matsala, ta yadda zai kasance wannan hukunci ɗin zai kasance ba a mahallin sa yake ba, sakamakon cewar menene shi wannan nassi ɗin bai zo daga shari'u ba, ballatana ma'anar da yake ɗauke da ita ta kasance a mahallin ta yadda zai kasance an yi amfani da wannan ma'ana ɗin gurin istinbatul hukumar shari'i.
Kuma shar'i. Na'am.
Wayannan su ne nuktoti guda uku wanda ya kasance malam zai mana bayanin su ɗaya bayan ɗaya a cikin hanya ta farko ta adillatul muhriza, wanda ta shanye, wadda take ɗauke da dalilul qat'i da dalili na naqisi, wanda a ɓangare na dalilin shar'i kuma a ba akali ba za a bar shi a gefe, sannan kuma a ɓangare na abin da ya shafi dalilin shar'i din wanda ya kasance lafazi, wanda ya kasance ghairul lafazi, shi ma za a ajiye shi a gefe, bayaninsa zai zo nan gaba.
Uku. Shar'i. Na'am. Na'am.
Yake cewa nan zan fara da ita wannan adilla ɗin, in ban manta ba a cikin nuktoti guda uku ɗin adilla ce za ta fara zuwa.
Na'am. Na'am.
Me yasa a wani ɓangaren bahasi za a yi bahasin adilla ɗin? A ɓangare na guda biyu. Na farko ya kasance an san asalinta, na biyu kuma ya kasance a san ya za a iya amfani da ita ko kuma a yi mu'amala da ita gurin a fahimci nassin da ya kasance, a fahimci ma'anar da ya kasance ta zo a cikin nassi na dalili na shari'a wanda ya kasance na ambato na lafazi, wanda an aka fahimci wannan za a ɗauki wannan ma'ana ɗin a yi amfani da ita gurin menene istinbatul hukumin shar'i na wata mas'ala da ake so a san hukuncin ta gurin yi a yi, gurin bari a bari.
Na'am. A bari.
Yake cewa ita wannan adilla ɗin, yake cewa bahthi ne wanda ya kasance yana da irtibati da abin da ya shafi lugga, bi ma'ana ma za malaman lugga ne ya kasance ya kamata su yi wannan bahthi ɗin.
Na'am. Bahasi ɗin. Na'am.
Amma sai ya ce malamai ko kuma fuqaha na lugga ba su yi wannan bayani ɗin ba, ba su yi wannan bahthi ɗin ba, ta yadda ya kasance ba su gabatar da wani bayani ko wani bahthi wanda ya shafi alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba, wanda shi ake kira da alwada'u.
Na'am.
Ba su yi wannan bahasi ɗin ba. Alwada'u, kamar yadda bahasi zai zo nan gaba, shine ya kasance shine yake da ma'anar samar da alaƙa ko kuma ɗora wani lafazi a kan wata ma'ana, ta yadda zai kasance idan aka ambaci wannan lafazi ɗin, to zai kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa menene wannan ma'ana ɗin, ta yadda zai kasance ya sawwaro Wannan ma'ana ɗin daga lokacin da ya kasance menene ya ji wannan lafazi ɗin.
Na'am. Ma'ana. Na'am.
Wannan ɗaukan lafazi da ɗora shi akan wata ma'ana, shi wannan aiki ɗin shi ake kira da menene? Alwada'u.
Alwada'u.
Amma lokacin da ya kasance wannan amaliya ɗin ko kuma wannan aiki ɗin ya haƙaƙu, ta yadda ya kasance an samar da lafazi aka ɗora shi akan wata ma'ana, ta yadda ya kasance wannan lafazi ɗin ya tabbata akan wannan ma'ana ɗin, wannan ma'ana ɗin ta tabbata akan wannan lafazi ɗin, ta yadda ya kasance ana ambaton wannan lafazi ɗin zai kasance an sawwaro, an hakaito wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Lafazi. Wannan ma'ana ɗin.
To lokacin da wannan amaliya ɗin ta tabbatu ta haƙaƙu, to daga lokacin da kuma ake marasa ta, bi ma'ana ma za ake aikata ta, to wannan lokaci ɗin ta tashi daga marhala ta alwada'u ta koma marhala ta al-isti'malu.
Na'am. Okay. Aka. Na'am.
Lokacin da ya kasance ake so a yi isti'mal, a aikata, a yi amfani da lafazi ta yadda zai kasance za a sawwara ko kuma za a hakaito ma'anar da wannan lafazi ɗin yake so ya bayyana.
Amfani da ita, ana amfani. Ma'ana. Na'am.
Yake cewa khairan
Akramakallah. Za mu ɗan numfasa insha Allah.
khairan
Idan mu dawo sai ya zamto cewa mun ɗaura daga yadda muka tsaya insha Allah.
jayyid.
To masu kallon masu girma, muna fatan za ku dakace mu zuwa wani ɗan lokaci. Za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu, da fatan an sha hutu lafiya. Da fatan insha Allah za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakallah, mun tafi hutu kuna magana akan alwada'u insha Allah.
Na'am.
Muna fatan za mu ci gaba da jin bayani dangane da shi wannan.
Malam Yahya, kamar yadda Malam ya ambata mana, zai kasance akwai nukutoci guda uku ƙarƙashin bahasi na hanya ta farko wadda ake bi a istinbat al-hukm shar'i, abin da ya shafi adillatul muhraza, wato shine duk da rabe-rabenta, wato dalilul qat'i ko kuma naqis.
Na'am.
Akwai dalili wanda ya kasance na shar'i, wannan dalili na shar'i ɗin zai yi bahasinsa wanda ya shafi ɓangaren da ya shafi dalili na shar'i lafzi, wanda ya ce a ƙarƙashinsa akwai nukat guda uku, wanda na farko shine menene?
Na'am.
Al'adilla. Ita wannan adilla ɗin me hikimar yin bahasi a kanta, zai kawo mana hikima ɗin. Amma menene wasu nukutoti ne yake so ya ba wa muhimmanci a cikin ita wannan adilla ɗin?
Na'am.
Shine nukuta ta farko shine a santa, sannan kuma a san yadda za a yi amfani da ita gurin, domin ita tana da daur, tana da rawar da take takawa gurin ta yi nuni a kan lafazi wanda ya kasance na shari'a, wanda ya kasance na ambato lafazi kenan, wanda take yin nuni da irin hukuncin da wannan dalili na shari'a na lafazi ɗin yake ɗauke da shi, domin a yi amfani da wannan ma'ana ɗin ko kuma da wannan hukunci ɗin domin a yi ta'ayin, a yi tashkhisin wata mas'ala ko kuma hukuncin wata mas'ala wadda ake so a san hukuncinta.
Na'am.
Inda yake cewa da farko ita wannan bahthi ɗin na dalala ya kasance bahthi ne wanda yake da alaƙa da malaman lugga.
Na'am.
Amma sai ya kasance ba su tsarraha ko kuma ba su yi wannan bahthi ɗin ba, ta yadda ya kasance ba su bayyana abin da ya shafi alwada'u ba, wanda shi ne yake da ma'anar a ɗauki wani lafazi a ɗora akan wata ma'ana, ta yadda zai kasance in aka ambaci wannan lafazi ɗin mai ji ko mai sauraro zai tasawurin ma'anar, zai yi tasawurin ma'anar da ya kasance wannan lafazi ɗin yana ɗauke da ita.
Bahasi ɗin ba. Na'am.
Nukuta ta farko kenan. Sannan kuma ba su yi bayani ko ba su yi bahthi akan abin da ya shafi kaifiya ta yadda ya kasance an samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba. Malam Yahaya, mu gane wannan bambanci ɗin.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin ɗora lafazi akan wata ma'ana.
Na'am.
A ɗora lafazi akan wata ma'ana wani aiki ne daban.
Na'am.
Sannan kuma ta yanda aka bi hanyar da aka bi aka ɗora wannan lafazi ɗin akan wannan ma'anar, ta yanda zai kasance yanzu ana ambatan lafazi ɗin za a yi tasawurin wannan ma'ana ɗin, shi ma wata marhala ce daban wanda duk malam zai mana wannan bayani ɗin.
Ma'ana daban.
Sannan kuma haƙƙaƙuwar wannan alaƙa ɗin, ta yadda zai kasance idan aka haƙƙaƙar, yaushe ce take haƙƙaƙuwa wannan alaƙa ɗin, shine yadda muka ambata a baya, marhala ta isti'mal.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya kasance ana aikata ko kuma ana amfanuwa, ana isti'mal, ana amfanuwa da ta hanyar Fahimtar wannan ma'ana ɗin lokacin da ya kasance an ambaci wannan lafazi ɗin.
Yawan amfani. Lafazi ɗin.
To kaga yanzu an ka menene lafazi ɗin ya haƙaƙu akan wannan ma'ana ɗin, ko kuma wannan ma'ana ɗin ta haƙaƙu akan wannan lafazi ɗin, ta yadda zai kasance ana ambatan wannan lafazi ɗin za a sawwara wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin.
Wayannan marahil ɗin guda uku, su waye ya kamata su tashi da wannan aiki ɗin? Su ne malaman lugha. Amma mal asaf sai ya kasance malam ya ce ba su tashi da wannan ba, don haka ya kasance daga cikin larurori ko darurori ɗin da ya kasance malaman usul suke gani, dole ya kasance sun bayyana wa'annan nukat ɗin guda uku a farko na bahasi na ilmul usul, ta yadda zai kasance an san haƙiƙanin ma'anar dalala da kuma yadda ake amfani da ita gurin fahimtar nassi na shari'a na lafazi, domin a fahimci saƙon da wannan matani ɗin yake ɗauke da shi, ta yadda za a iya amfani da wannan saƙo ɗin gurin bayyana ko fitar da hukunci na shari'a na wata mas'ala da ake so a santa.
Na'am.
Wanda nukta ta farko shine menene? Shine alwada'u ɗin, da kuma yadda ɗora lafazi akan ma'ana, da kuma yadda hanyar da aka bi aka ɗora wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, da kuma tabbatuwar wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, bi ma'ana haƙaƙuwar wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda za a shiga marhala ta gaba, ita ce marhala ta isti'mal, ta yadda zai kasance yanzu duk inda aka ambaci wannan lafazi ɗin to za a menene, za a sawwaro ko za a mutum zai hakaito wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana.
Amma Malam Yahaya, kafin mu je ga bahasi na ita dalala ɗin, ta yadda za a malam zai mana bayanin waɗannan nukat ɗin guda uku na cikin ita wannan dalala ɗin, samar da shi wada'u da kuma yadda ya kasance an samar da wada'u akan lafazi akan ma'ana ɗin, da kuma haƙaƙuwar shi wannan wada'u ɗin na lafazi akan ita wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga nukat guda uku kenan.
Na'am.
Kafin mu je ga waɗannan nukat ɗin, malam yana so ya bayyana mana wani tun a farkon bahasi ɗin. Malam Yahaya, fakam da yawa idan ba a bayyana hikima ko kuma natijar da za a kai gare ta ba, sai ya kasance mai sauraro ko kuma mai koyo sai ya ji kamar bahasin ya fita daga ransa sakamakon ko nauyi ko wani abu makamancin haka, ko ya ga cewar kamar yana da nauyi ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Nauyi, na'am.
Amma idan ya kasance an kuma har a rayuwar mu ta yau da kullum, ba abin da ya shafi karatu ba ko wani abu makamancin haka, har a rayuwar mu ta yau da kullum idan aka a waɗansu gurare din aka gaya wa mutum natijar da zai kai gare ta, to zai kasance ya iya tahammulin wahalar ko nauyi din da ya kasance wannan aiki din ko kuma wani abu wanda ya kasance dole ya tashi da shi yana da shi, to sai ya kasance ya iya tahammuli, ya iya haƙuri da shi.
Na'am. Na'am, haka ne. Na'am. Watan zai da ya samu ƙwarin gwiwa.
Na'am, zai samu ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Yake cewa hikimar sanin wannan ita dalala ɗin da waɗannan nukat ɗin uku da suke cikinta shine na farko, kaga ai an daman muna cikin bayani, malam yana cikin yi mana bayani akan abin da ya shafi menene dalili na lafazi, na abin da ya shafi menene dalilin shar'i.
Na'am. Guda uku. Na'am. Na'am.
Yake cewa idan muka santa da dukkanin waɗannan nukat ɗin guda uku na cikinta, to za mu mayyaze ko kuma za mu bambance abin da ya shafi menene haƙiƙi da majaz.
Na'am.
A cikin abin da ya shafi lafazi, bahasi na lafazi, akwai haƙiƙi da majaz.
Na'am. Da majaz.
Wanda wannan haƙiƙi bi ma'ana maza, wannan lafazi ɗin ko kuma wannan ambato ɗin an samar da shi ne ko kuma an ɗora shi ne akan wannan ma'ana ɗin tun asali, don wannan ma'ana ɗin aka samar da shi.
Na'am.
Kaga menene haƙiƙi ne kenan.
Haƙiƙi ne.
Ta yadda zai kasance idan aka yi amfani da wannan lafazi ɗin na haƙiƙi, to an san wannan ma'anar ta haƙiƙi ta asali ta asasi wadda domin ita aka samar da wannan lafazi ɗin, ita ake nufi.
Ta asali. Ita ake nufi.
A santo daga cikin hikima ta farko ta sanin menene dalala kenan.
Na'am.
Amma idan aka yi amfani da wannan lafazi ɗin a wata ma'ana wadda ya kasance ba ita ce ta asali ba ta asasi wadda aka samar da wannan lafazi ɗin domin ita ba, sai ya kasance menene wannan lafazi, wannan ma'anar ta kasance menene majazi, ba haƙiƙi ba ce.
Na'am. Majaz. Na'am.
A bayan mun wannan marhala ta farko, sannan kuma ya za a yi mu iya gane cewar wannan lafazi ɗin an ɗora shi da aka ambace shi haƙiƙi ake nufi ko kuma majazi ake nufi? Za mu bambance wannan ne idan ya kasance akwai wata ƙarina da take yin nuni ko wata alama da take yin nuni da cewar menene ba haƙiƙi ake nufi ba, majazi ake nufi. Duk Daga cikin hikimomi ɗin kenan. Ƙari akan haka, a cikin dai watan nukuta ɗin ta farko da take bayyana mana hikima da natijar da ake so a kai gare ta idan aka yi bahasi na dalala, cewar shi haƙiƙi, shi majazi yana iya komawa haƙiƙi ko ba iya komawa. Idan yana iya komawa, yaushe ne yake iya komawa haƙiƙi? Duka wannan a ina duk za mu fahimci wannan? Idan aka zo aka yi bahasin menene? Dalala. Nukuta ta farko, nukuta ko kuma hikima ta farko. Hikima ta biyu shine za mu san menene jumla wadda ta kasance tamma da jumla naƙisa. Ta yaya? Ta yadda a ina duk za mu san wani a cikin bahasi na dalala, wanda ita jumla tamma wadda ya kasance ita an gama da ita, komai ya cika, ta yadda ya kasance mai bayani ko mai ambatanta zai iya yin shiru lokacin da ya kasance ya ambace ta.
Sannan mai sauraro baya bukatan ƙarin bayani.
Ahsantum. Sai kasance saƙon mai ambato ya isa ga baki ɗaya, ta yadda zai kasance baya buƙatar ƙarin bayani ko sharhi ko wani abu makamancin haka. Amma idan ya kasance naƙisa ce fa, zai kasance menene? Mai ambato bai ingantar masa ba, bai halattar masa ba a bahasi na lafazi ya kasance ya yi shiru a wannan guri ɗin ba. Dole ya kasance ya zo da ƙarin bayani ko kuma ya zo da cikamakon wannan zance ɗin. Sannan kuma shi mai sauraro zai kasance ya yi shiru, ya tsaya, ya irin tsai ɗin nan, yana jiran cikon wannan bayani ɗin. A ina duk za mu fahimci wannan? Za mu fahimce shi idan aka yi bahasi akan abin da ya shafi menene? Dalala. Wanda duka wa'annan misalsalai ɗin da malam yake kawa ko kuma wa'annan hikimomi ɗin da malam yake kawa, duka akwai su a cikin nusus na shari'a. Akwai su a cikin nusus na shari'a. Don haka idan ba mu fahimce su ba, zai kasance ba za mu fahimci nassi ba. Idan ba mu fahimci nassi ba, ba za mu fahimci saƙon da yake ɗauke da shi ba. Idan ba mu fahimci saƙon da yake ɗauke da shi na hukunci ba, ba za mu iya tahdidul mawqif amali ko kuma ta'yin na hukunci na shari'a ga abin da ya shafi menene wata matsala da ake so a san hukuncinta ba. Amma ta yaya za mu san su? Ta idan ya kasance mun san menene dalala. Nukuda, afwan, hikima ta gaba, za mu idan aka yi bahasin dalala za a san abin da ya shafi menene jumla wadda ta kasance khabariya da jumla insha'iyya. Jumla khabariya wadda ya kasance yanzu ana ba da labarinta da ma'anar menene ta gama haƙaƙuwa, labarinta ake bayarwa. Jumla insha'iyya da ma'anar yanzu ana so a haƙaƙar da ita, kamar ana umarnin cewar mutum ya haƙaƙar da wannan aiki ɗin. To kaga a nan guri ɗin a ina duk za mu san wannan bahasi ɗin? Abin da ya shafi idan aka yi bahasin dalala, waɗanda dukkaninsu suna da menene tasiri, sakamakon cewar akwai irin waɗannan jumal ɗin a cikin nusus na shari'a, wanda kuma suke wannan nusus ɗin na shari'a, nassosi ɗin na shari'a suna ɗauke da wani saƙo a cikinsu wanda ya kasance hukunci ne na wata mas'ala, wanda ya kasance dole a fitar da wannan hukunci ɗin domin ana so a aikata wannan mas'ala ɗin. Saboda menene? Allah ya kallafa wa mukallafi dole, Allah ya kallafa wa bayi dole ya kasance sun tashi da aikata wannan mas'ala ɗin. To amma kuma ba san yadda za su aikata ta ba, san yadda za a yi su aikata ta ba, ta yadda ya kasance ba san hukuncinta ba. Hukuncinta kuma yana cikin nassi. Dole ya kasance an san nassi da dukkanin waɗannan aksam ɗin domin ya kasance an fitar da irin an fahimci hukuncin da ya kasance wannan nassi ɗin yana ɗauke da shi na wannan matsalar da ya kasance wajibi ne ko mustahabi ne ko na makamancin haka ne, wanda ya kasance yana kan bayi gurin su aikata gurin da ya kasance an hade su ya kasance ba su aikata ba.
Ɓangarorinsa. Na'am.
Ƙari akan haka, daga cikin hikima ta abin da ya shafi a yi bahasi akan abin da ya shafi dalala da dukkan wannan nukat ɗin guda uku wanda ya kasance malam ya ambata mana wanda suke cikin ita dalala ɗin, shine abin da ya shafi siga ta fi'ili na amr.
Na'am. Na'am.
Wanda shi fi'ili na amr, kamar yadda bahasi zai zo nan gaba, cewar shin yana yin nuni akan cewar wajibi, yana da ma'anar wajibi ne, wujub ne?
Na'am. Wujub, na'am.
Idan yana da ma'anar wujub ne, me dalili akan haka? Idan baya da ma'anar wujub, da wace ma'ana yake? Sannan kuma ta yaya za mu gane cewar shi wannan siga ta fi'ilil amr akan wajibi take magana ko kuma akan mustahabbi? Wace ƙarina ko wace alama ce za ta mayyaze mana ko za ta bambance mana haka? Haka ma abin da ya shafi nahi, Shin shi ma tana da ma'anar ko kuma tana yin ma'anarsa tana yin daidai da abin da ya shafi hurma ne ko kuma ba ta yi?
Na'am.
Idan ba ta yi, meye dalili? In tana yi, meye dalili? Sannan kuma ya za a yi mu bambance abin da ya tsakanin abin da ya shafi hurma da karaha? Dukkan wannan bahasi din yana zai zo a abin da ya shafi menene idan muka san abin da muka san ma'ana da kuma yadda za mu yi amfani, za mu yi aiki da abin da ya shafi dalala.
Na'am.
Ƙari akan haka, daga cikin hikimomi din shine za mu san abin da ya shafi itlaq da taqyid.
Na'am.
Sannan kuma za mu zo mu san abin da ya shafi adat na umum da na shart.
Na'am.
Duka waɗannan bahuth ɗin da waɗansu makamantan ire-iren su, da abin da ya shafi gaya da abin da ya shafi wasaf da makamantan ire-iren wannan, duka suna zuwa ne ƙarƙashin abin da ya shafi menene bahthi na dalala.
Na'am.
Idan aka san dalala to zai kasance duka za a san wannan sakamakon me, sakamakon dukkaninsu suna cikin nusus na shari'a wanda na lafazi wanda akwai wani saƙo na hukunci na wata matsala da ake so a san wannan hukunci ɗin domin ya kasance an aikata wannan matsala ɗin wadda ta kasance wajiba ce akan bayi.
Na'am.
Bayan kaga izuwa nan gwari ɗin, Malam Yahya ya bayyana mana wani kaɗan, wani ɓangare na daga menene hikima ta bahasi na dalala da kuma wa'annan nukat ɗin guda uku da suke cikin ita wannan shi wannan bahasi na dalala, wanda idan muka haƙaƙar da su ne gaba ɗaya wa'annan nukat ɗin, sai ya kasance yanzu mun san ita dalala ɗin bi ma hiya hiya, mun san ya aka yi aka samar da ita, sannan kuma mun san cewar wannan samar da ita ɗin da aka yi ya haƙaƙu ko kuma bai haƙaƙu ba.
Na'am. Daga ciki. Na'am. Hikima.
Ya aka yi aka samar da ita bi ma'ana ma za alwada'u, ya aka yi aka samar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, sannan kuma wace hanya aka bi gurin tabbatar da shi wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, sannan kuma hakan ya haƙaƙu ta yadda ya kasance yanzu ana isti'mal din wannan lafazi din akan wannan ma'ana din.
Na'am. Ma'ana ɗin. Na'am.
Shi ne zai kai mu ga nukuta ta gaba, inda yake cewa shi wada'u da kuma alaƙa ta lugga wadda ya kasance tana tsakanin lafazi da ma'ana, wanda haka ɗin idan muka san wannan shi zai ba mu haƙiƙanin dalala.
Ma'ana.
Yake cewa abu ne wanda ya kasance sananne cewar akwai waɗansu alfaz, akwai waɗansu ambato waɗanda ya kasance an samar da su daga menene huruf, waɗanda waɗannan ambato ɗin suna muƙabalantar waɗansu ma'anoni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ma da waɗannan alfaz ɗin, lafuza ɗin suna ƙalubalantar ko kuma suna fuskantar waɗansu ma'anoni, waɗanda waɗannan ma'anoni ɗin yake yin nuni da cewar wanda wannan daga lafazi ɗin da wannan wanda suke ƙalubalantar waɗannan ma'anoni ɗin yake yin nuni da cewar akwai irtibati wanda ya kasance samamme tsayayye daga majmu'a ko kuma waɗansu adadi na lafaza waɗanda ya kasance menene suke ƙalubalantar waɗansu adadi na ma'anoni, cewar akwai irtibati tsakanin lafaza da waɗansu ma'anoni, ta yadda ya kasance ana ambatan wannan lafazi ɗin zai kasance za a sawwaro waɗannan ma'anoni ɗin.
Wato lafuzza. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ma za yana wadatuwa idan ana so a san ma'ana ɗin ko kuma a sawwaro a hakaito ma'ana ɗin ya kasance an ambaci wannan lafazi ɗin.
Na'am. Lafazi ɗin. Na'am.
Yake cewa ta yaya kamar ya kasance idan ya kasance mutum ya ji sauti na kalmar alma'u, daga lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi ɗin na kalmar alma'u, to zai kasance menene ma damar ya san cewar ita wannan kalma ɗin an saka ta ne akan wata ma'ana ta wani abu wanda ya kasance muƙaddara fari kuma sannan mai ruwa-ruwa in sahhat ta'abir, ma'a da larabci suke kiransa, wanda ya kasance mai ruwa.
Na'am. Na'am. Sai.
To in har ya kasance an sa wannan kalma ɗin alma'u akan wannan sa'il ɗin, to zai kasance da mujarradin ya ji wannan kalma ɗin, to zai kasance zai zihininsa zai sawwara masa wannan sa'il ɗin.
Na'am. Sai. Na'am.
Bi ma'ana man zai sawwara masa wannan ma'ana ɗin wadda ya kasance an ɗora wannan lafazi ɗin a kanta.
Akanta. Na'am.
Da yadda ya kasance Yana jin haka ɗin sai yana jin wannan kalma ɗin sai ya kasance zihininsa ya yi intikali daga ina? Daga wannan lafazi ɗin zuwa wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Sawa'un shi lafazi ɗin ya ji shi ko kuma ya fito, shi wannan lafazi ɗin ya fito ko ya ji shi daga mai hankali ne ko kuma wanda ya kasance ba shi da hankali ne.
Ba shi da hankali.
Sannan kuma ya ji shi daga gurin wanda ya kasance bisa ikhtiyari ya faɗi wannan kalma ɗin, ko kuma ba bisa ikhtiyari ba ne, an takura masa ne.
Na'am. Na'am.
Ko kuma a'a, ya ji shi ne daga gurin wani abu wanda ya kasance wani abu ne wanda ba mutum ba, wata ala ce.
Na'am.
In ma damar ya ji, to dole ya kasance menene? In har ya kasance wannan lafazi ɗin an ɗora shi akan wannan ma'ana ɗin, sannan kuma wanda ya ji wannan sauti ɗin ya san wannan lafazi ɗin an ɗora shi akan wannan ma'ana ɗin ne, to daga dukkanin abin da ya ji ko daga dukkanin wajen wanda ya ji, sawa'un mai hankali ne ko mara hankali ne, bisa ikhtiyari ne ko ba bisa ikhtiyari ba ne, mutum ne ko ba mutum ba ne, menene mulazamar jin cewar zihininsa zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am. Ko mara hankali, zuwa ma'ana ɗin da ya kaci. Na'am.
Zuwa nan guri ɗin, kafin malam ya ci gaba da bahasi, menene hikimar kawo cewar
Me
daga mutum ne ko ba mutum ba, mai hankali ne ko ba mai hankali ba, bisa ikhtiyarinsa ne ko ba bisa ikhtiyar, bisa zaɓinsa ne ko ba bisa zaɓinsa ba ne?
na'am. Ko ba mai hankali ba. Na'am. Tilastawa. Na'am.
A daidai nan guri ɗin akwai waɗansu bahasi, akwai wani bahasi da zai zo nan gaba, amma babu laifi kamar yadda malam ya yi ishara da nuni, mu fito da wannan isharar da malam ya yi.
Na'am. Na'am.
Shi ambatan lafazi bayan ya haƙaƙu lafazi akan ma'ana, to ambatan shi domin ya kasance wanda ya san cewar an saka wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, ya kasance zihininsa ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan intikali ɗin na zihinin wanda ya kasance ya ji wannan sauti ɗin daga lafazi zuwa ma'ana yana da daraja ko kuma yana da marhala guda biyu.
Na'am.
Ɗaya kuma ta rabu zuwa ita ma gida biyu.
Na'am.
Yana da marhala na tasawur, sannan kuma yana da marhala na tasdiq.
Na'am.
Tasdiq ɗin ita ce sai ya kasance ita ma ta rabu zuwa guda biyu. Akwai marhala na irada istimaliya, akwai na irada jiddiya.
Na'am.
Duka waɗannan, Malam Yahaya, suna da tasiri gurin fahimtar nassi wanda yake ɗauke da nassi, wanda yake ɗauke da hukunci na mas'alar da ake so a san hukuncinta.
Na'am.
Me malam yake so ya bayyana mana a nan?
Mhm.
Cewar lokacin da ya kasance idan muka ɗauki marhala ta farko, abin da ya shafi tasawur, shine kawai mutum ya ji sauti, sai ya kasance ma damar daman ya san wannan sauti ɗin sautin wani lafazi, ya san cewar lafazi ɗin an ɗora shi akan wata ma'ana ne.
Na'am.
To yana jin wannan sauti ɗin zai kasance misali ya yi tasawur ɗin wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin. Na'am.
To daga gurin kowa ya ji shi, sawa'un mai hankali ne ko mara hankali, mutum ne ko ba mutum ba, bisa ikhtiyarinsa ne ko ba bisa ikhtiyarinsa ba, zai sawwara wannan ma'ana ɗin wanda ya kasance ya ji lafazinta daga gurin koma menene.
Na'am.
Wannan marhala ta tasawur kenan. Sai ya kasance babu wani abu bayan wannan tasawur ɗin. Amma idan ya kasance an shiga marhala ta biyu, wadda ita ce marhala ta tasdiq, to ita kuma tana da marhala guda biyu.
Na'am.
Akwai irada ta isti'mal. Bi ma'ana maza irada a nan guri ɗin cewar akwai nufi wanda ake da shi na cewar ana so wanda ya ji wannan sauti ɗin ya sawwara wannan ma'ana ɗin, ita ce ake nufi da irada a nan guri ɗin.
Irada. Na'am.
Isti'mal kuma daman lafazi ɗin ya gama haƙaƙuwa akan wannan ma'ana ɗin, to yanzu ana so a yi amfani, a yi isti'mal ɗin wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, sai aka kira irada istimaliya.
Na'am. Amfani da shi.
Bi ma'ana maza akwai nufi da ake so a yi amfani da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am. To ga lokacin mu dai ya fara harara.
Khairan. Don haka wannan irada ɗin sai take, ita ce take bambanta marhala ta farko ta tasawur kawai, ta yadda ya kasance wannan tasawur ɗin mujarradin kawai tasawur ne, sai ya kasance ko da gurin mai ala mutum ya ji ko kuma a'a daga gurin mai mara hankali ya ji, duka zai yi wannan tasawur ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma wannan irada ɗin ai kaga ba ta fitowa daga gurin wanda abin da ya kasance ba mutum ba, ko kuma abin da ya kasance ba bisa ikhtiyarinsa ba, ko kuma abin da ya kasance ba mai hankali ba.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Wannan irada ɗin ba ta fitowa. Amma yaushe ne irada take fitowa?
Na'am.
Lokacin da ya kasance ta wannan lafazi ɗin ya fito daga gurin menene? Mai hankali.
Na hankali. Mhm.
To kaga kenan ƙari akan tasawur ɗin da ake so ya yi, akwai wata irada kuma da ake so a samar, wadda ake so a samar daga gurin wadda ya ji wannan lafazi ɗin, cewar ya sawwara wannan ma'anar wadda ya kasance an ɗora lafazi a kanta, ta yadda zai kasance ya sawwaro ƙari akan tasawur ɗin, ya sawwaro wannan ma'ana ɗin ta hanyar jin wannan lafazi ɗin.
Na'am. Irada.
Akwai wannan irada ɗin.
Na'am.
Amma a waccan marhala ta tasawur wadda ya kasance ta gabata, ita babu wannan irada ɗin. Wanda dukkanin wa'annan wadda ya kasance akwai irada, akwai wadda babu irada.
Na'am. Irada ɗin.
Waccan mujarradin tasawur ne, wannan kuma ƙari akan tasawur akwai irada wadda ake so a yi isti'mal ɗin lafaz, a yi amfani da lafazi gurin tasawur ɗin ma'ana. Ita ma zai kasance dukkan su wa'annan suna da tasiri gurin fahimtar nassi wanda ya kasance ya zo daga shari'a, wanda yake ɗauke da wani hukunci na wata matsala da ake so a yi istinbatan hukumar shar'i a kanta, wanda hakan yana da tasiri gurin ya a fahimci nassi ɗin, a fahimci saƙon da yake ɗauke da shi, kuma a fahimci ya za a yi tatbikin wannan saƙo ɗin akan wannan matsala ɗin da ake so a san hukuncinta. Wanda idan muka dawo za mu malam zai ambata mana marhala ta biyu ta ƙarshe a cikin abin da ya shafi ɓangare na tasdiq.
Na'am. Na'am.
Afwan.
To insha Allah, masu kallon masu girma, insha Allah za mu ƙara tafiya hutu na rabin lokaci. Da fatan idan muka dawo daga hutu, filin ya zamto cewa naku ne, kuma za ku samu daman shigowa domin ba da naku gudunmawa ɗin kai tsaye insha Allah. Da fatan za a sha hutu lafiya. Masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan za ku shigo filin domin ba da gudunmawa ko kuma ƙarin bayani ko dai tambaya akan ita wannan matsala da muke tattaunawa, ko mu ce karatun da malam yake mana a cikin wannan fili namu mai tarin albarka insha Allah. To kafin mu fara samun sakonninku ko kuma kiranku insha Allah, malam zai ci gaba mana da bayani dangane da shi wannan matsala da muka shiga. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akan kalla kuna ta bayani dangane da lafazi, ma'ana da sauransu.
Malam Yahya, duka malam a cikin wannan bahasi ɗin yana so ya nuna tasirin bahasi akan abin da ya shafi dalala.
Na'am. Na'am.
Domin menene? Ita kamar wani mukulli ce wadda ake amfani da ita gurin sanin ko kuma fahimtar saƙon da dalilin shar'i lafazi yake ɗauke da shi.
Na'am.
Ta yadda idan aka fahimci dalilin, afwan, saƙon da yake ɗauke da shi da ma'anar da wannan lafazi ɗin yake ɗauke da shi, za a iya gane hukuncin matsalar da ake so a san yanzu ya za a yi da ita gurin aikatawa. Shin za a aikata ta ne ko ba za a aikata ta? In ba za a aikata ta ba, ya za a kar a aikata ta? In za a aikata ta, ya za a aikata ta? Wani sharaɗi take da buƙata? Wacce muƙaddima take da buƙata? Wani abu ya kamata a yi domin ya kasance an aikata ta daidai da yadda ya kasance shari'a ta yi umarni?
Na'am.
Bisa mun tsaya daidai gaɓar da malam yake bayyana mana nukutar da za ta fito mana da bambanci, inda ya ambaci cewar shi wannan jin sautin wanda zai kasance mutum ya sawwara ma'ana bayan ya ji shi, wanda ya ce ko dai ya kasance daga gurin mai hankali ko kuma mara hankali, ko kuma mai wanda ya kasance bisa ikhtiyarinsa ko kuma ba bisa zaɓinsa ba, ko kuma ya kasance ma daga gurin wani abu wanda ya kasance ba mutum ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan ma'anar kawo wa'annan suna za ta bayyana ne idan ya kasance an zo bahasi akan abin da ya shafi menene tasawwur da tasdiq, wanda tasawwur shi zai iya zuwa da dukkanin wa'annan daga dukkanin wa'annan misalsalai ɗin da ya kasance malam ya ambata, mai hankali ko mara hankali, bisa ikhtiyari ko ba bisa ikhtiyari ba, mutum ne ko ba mutum ba ne, zai kasancewa tasawur ya zo daga gurin daga ta wa'annan hanyoyi ɗin.
Na'am.
Kawai mujarradin mutum ya ji sauti daga gurin ɗaya daga cikin wa'annan, zai tasawurin lafazi ɗin, zai tasawuri ɗin ma'anar da ya kasance ya ji sakamakon wannan lafazi ɗin da ya kasance ya ji, sai ya tasawurin wannan ma'ana ɗin. Amma idan ya kasance a'a, an shiga marhala ta gaba, wato abin da ya shafi tasdiq, Shine to zai kasance ba daga dukkanin waɗannan hanyoyi ɗin ba ne. Dole ya kasance misali a mutum ne, sannan kuma ya kasance mai hankali, sannan kuma ya kasance menene bisa ikhtiyarinsa.
Na'am.
Wacce ce marhala ta tasdiq? Shine abin da ya shafi idan ya kasance kamar yadda ya ambata mana irada ta isti'mal. Kaga kenan akwai wani nufi, nufi baya zuwa daga gurin kowa sai ya kasance mutum kuma mai hankali bisa menene ikhtiyarinsa.
Ikhtiyarinsa.
Sai ya kasance yanzu yana nufi, yana da wata irada, yana da wani fata da yake da shi na cewar idan mai sauraro ya ji wannan sautin da ya ambata, to ya sawwaro ma'anar Abin da yake nufi wannan lafazi din.
abin da yake nufi. Na'am.
Kaga kenan akwai wata irada.
Na'am.
Kaga kenan idan a wannan marhala din akwai marhala da akwai bambanci tsakanin marhala da ta kasance ta gabata, Shine ta tasawur, mujarradin tasawuri.
Gabata. Tasawuri.
Amma idan ya kasance a marhala ta biyu ce ƙari akan tasawuri, akwai kuma wannan irada din, sannan kuma akwai isti'mal. Idan har ya kasance haka, bi ma'ana ma za ambatan lafazi yana da marhala marhala, to zai kasance misali hukuncin da shi ma lafazin yake ɗauke da shi yana da marhala marhala.
Na'am.
Idan ya kasance hukuncin da yake ɗauke da shi yana da marhala marhala, to tasirinsa lokacin da ake istinbat al-hukum shar'i akan wata mas'ala shi ma zai kasance yana da bambanci.
Na'am.
Don haka zai kasance ba mujarradin mutum kawai ya ga lafazi ko ya ji lafazi ko ya fahimci lafazi kawai sai ya kasance misali ya fahimci saƙon da yake ɗauke da shi, sannan kuma ya fahimci menene ya za a yi tatbiqin wannan saƙo ɗin gurin istinbat al-hukum shar'i na wata mas'ala ba.
Na'am.
Saboda menene? Ya danganta da yanda ya kasance ya ji lafazi ɗin, kuma da yanda ya fahimce shi, da yanda zai yi tatbiqinsa akan mas'alar da yake so ya fahimci, ya yi mata ta'ayin ko ya tashkisin hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Marhala ta biyu ta abin da ya shafi marhala ta tasdik shine menene? Irada jiddiya. Ƙari idan mun fahimci marhala ta farko ta abin da ya shafi tasdik, kaga shine irada ta isti'mal.
Na'am.
Kawai nufi ne na yin aiki na abin da ya shafi ambatan lafazi domin ya kasance an yi tasawurin ma'anarsa.
Na'am.
Amma ƙari akan haka, bayan irada ta afuwan, bayan irada ta isti'mal, sannan kuma bayan tasawuri wanda shine marhala ta farko, to sannan akwai ƙari akan haka, shine irada ta isti'mal, ta yanda ya kasance, afwan, irada jiddiya, ta yanda ya kasance yana da wani nufi na cewar yanzu yana so ya isbatin wani abu akan wani abu ta hanyar wannan ambato din.
Na'am. Ta farko, Na'am. Na'am.
A lokacin da ya kasance menene mai sauraro ya ji wannan ambato din, so ya kasance bayan ya yi tasawur, sannan kuma ya yi akwai irada istimaliya, sannan kuma menene akwai irada jiddiya na yanda ya kasance yana so yana shi mai ambato din yana so mai ji ya sawwara, bayan ya sawwara ma'anar lafazi wanda ya kasance, afwan, ya sawwara ma'ana da ya ji daga wannan lafazi din, sannan kuma yana so ya masa isbatin wani abu na daga wannan lafazi din akan wannan ma'ana ɗin.
Jiddiya. Ma'ana ɗin.
Ya tabbatar da shi ainihin lafazi din ko kuma wani saƙo da yake cikin lafazi din akan wannan ma'ana ɗin, ba mujarradin kawai ya tasawurin ma'ana ɗin da ya ji daga wannan lafazi ɗin ba.
Ma'ana ɗin.
A'a, marhala ɗin ta wuce haka.
Na'am. Ta wuce haka.
A'a, ƙari akan haka, bayan yana tasawuri da irada ta isti'mal, kuma yana so ya ithbatin shi wanda ya ji wannan lafazi ɗin, to shi wanda ya ambaci wannan lafazi ɗin yana so wanda ya ji lafazi ɗin ya sawwara wani abu wanda ya kasance wanda ya ambaci wannan lafazi ɗin yake so ya masa ithbatinsa na daga wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin.
To kaga kenan marahil ne kusan za mu ce guda uku.
Na'am.
Na farko akwai tasawur, na biyu wanda ya kasance, sannan kuma akwai tasdik, tasdik din akwai irada ta istimal da kuma arada, afwan, da kuma irada jiddiya, wanda dukkanin bahasin su zai zo nan gaba tare da bambancin da yake tsakanin su da kuma tasirin su gurin fahimtar nassi, gurin gane saƙo da ya kasance wannan nassin yana ɗauke da shi na hukunci na abin da ya shafi wata mas'ala.
Na'am. Irada. Na'am. Irada jiddiya. Na'am. Na'am.
Wanda hikimar ɗan kawo shi a nan guri ɗin shine malam yana so ya bayyana mana hikimar kawo cewar mai hankali da mara hankali da mai ikhtiyari da mara ikhtiyari da wanda ya kasance ma ba mutum ba, wanda idan ya kasance duka haka, ya kasance duka lafazi zai iya zuwa daga gurin su, to zai kasance amma menene yana da bambanci gurin fahimtar.
Na'am.
Gurin tasawwuri ɗin lafazi ɗin da fahimtarsa da kuma fahimtar saƙon da yake ɗauke da shi da kuma yadda ake so a tabbatar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, wanda bahasi ɗin zai zo nan gaba.
Ma'ana. Na'am.
Amma kafin mu je ga wancan bahasi ɗin, ya dawo da mu bahasinmu na nan na cewar ita da dalala kenan shine wata majmu'a ta waɗansu lafazi wanda ya kasance suna ana tatbiƙinsu akan waɗansu ma'anoni, ta yadda zai kasance daga ana ambatansu zai kasance zihni ko kuma ƙwaƙwalwar mai ji ko kuma tunanin mai ji zai kasance ya sawwaro wannan ma'ana ɗin sakamakon wannan lafazi ɗin da ya kasance ya ji daman tun farko, kuma ya san cewar wannan lafazi ɗin an saka shi akan wannan ma'ana ɗin ne, da ma'anar cewar menene yanzu an wuce marhala ta abin da ya shafi alwata, an zo ga marhala menene ta isti'mal.
Na'am. Mai ji. Na'am.
Yake cewa don haka shi wannan iktiran ɗin da wannan intikal ɗin nan lafazi zuwa ga ma'ana ana kiransa da menene?
Na'am.
Dalala.
Na'am.
Bi ma'ana me yake nufi da iktiran? Shine kusantar da lafazi zuwa ga ma'ana. Shine kaga ta yaya aka kusantar da lafazi zuwa ga ma'ana? Lokacin da ya kasance an ambaci lafazi, to mene mujarradin ambatansa an kusantar da shi da ma'ana ta yadda zai kasance an sawwara, an tunato da ita wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana.
Kaga an samu menene? Kusanci, an samu wannan iqtiran ɗin.
Kusanci. Na'am.
To kuma menene intiqal? Shine ta yadda zai kasance zihni, tunanin mai sauraro, shi kuma ya yi intikali daga lafazi zuwa ga wannan ma'ana ɗin, tunda dama tuntuni ya san cewar wannan lafazi ɗin an sa shi ne, an sa shi akan wannan ma'ana ɗin. To wannan abubuwan guda biyu, bi ma'ana iktiran ɗin lafazi zuwa ga ma'ana da kuma menene intikal ɗin zihni na mai sauraro daga lafazi zuwa ga ma'ana, su wayannan abubuwa ɗin guda biyu me ake kiransu?
Na'am.
Ana kiransu da dalala.
Na'am.
Kaga zuwa nan guri ɗin, Malam Yahaya, ma'anar dalala ta fara fito mana fili.
Na'am.
Ta yadda zai kasance me ya hikimar yin haka ɗin? Daga lokacin da ya kasance mun ji nassi na shari'u, sai kasance menene abubuwan nan guda biyu sun tabbatu.
Guda biyu. Na'am.
Na iktiran shine iktiran ɗin lafazi zuwa ga ma'ana. Wacce ce ma'ana ɗin? Shine ma'anar saƙon da yake cikin wannan lafazi ɗin na hukuncin wata mas'ala. Kaga an samu nukuta ta farko kenan.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma shi lokacin da shari'u ya ambaci wannan lafazi ɗin ta hanyar kitabu ne ko sunna ne ko wani abu makamancin haka, in ban manta ba dama muna cikin menene bahasi akan abin da ya shafi dalilu shar'i amma lafazi ko?
Na'am.
To daga lokacin da ya kasance shari'u ya ambata ta hanyar kitabu ne ko sunna, sai kasance an samu sharaɗi na biyu shi ma zai haƙaƙa, wanda shine menene? Intiqal. Intiqal ɗin menene?
Na'am.
Zihinin mai sauraro daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin wadda ta kasance ita ce hukunci wanda ya kasance wannan lafazi ɗin yake ɗauke da shi na wata mas'ala da ake so a yi tatbiqin wannan hukunci ɗin akan wannan mas'ala ɗin. Duka waɗannan majmu'a ɗin, waɗannan quyud ɗin ko kuma na'am wayannan intikal ɗin da iktiran ɗin guda biyu, me ake kiransu?
Na'am.
Ana kiransu da dalala.
Na'am.
Don haka me ta'arifin dalala? Kaga yanzu yayi mana bayanin ta, to zai bayyana mana ita a cikin ta'arifi ta inda zai kasance, Malam Yahaya, idan muka riƙe wannan ta'arifi ɗin, to mun riƙe ma'anar menene?
Haka ne. Na'am. Ta'arifin, na'am.
Dalala.
Dalala. Na'am.
Yake cewa yana da ma'anar dalala, don haka zai kasance shi lafazi ɗin da aka yi amfani da shi wanda ya kasance mai ambato ya ambata, har ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, shi wannan lafazi ɗin me ake kiransa? Dal.
Na'am.
Ana kiransa menene? Shine dal.
Na'am.
Shi ita kuma ma'anar fa ana kiranta menene? Madlul, ko kuma ana kiransa dalan. Ita kuma ma'anar ana kiranta da madlulan.
Na'am.
Su kuma mujarradin duka wayannan aiki din a ɗauki lafazi a ɗora shi akan ma'ana, shi ake kira da menene?
Na'am.
Dalala. Don haka me sai malam yake cewa don haka ta'arifin dalala zai kasance al-iqtiranul qa'im, shine kusanci wanda ya kasance tsayayye.
Na'am. Na'am.
Tsayayye a ina? Bainal lafzi wal ma'ana, wanda ya kasance tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am. Da ma'ana.
Kusanci wanda ya kasance tsayayye tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda ya kasance ana ambatan lafazi din zai kasance an sawwara ko an hakaito ita wannan ma'ana din.
Ma'ana. Na'am.
Bi Bi nahwin, wani irin kusanci ne? Kaga ba kowane irin kusanci ba, zai mana bayanin irin kusanci din. Bi nahwi alladhi yu'addi tasawwur al-lafzi ila tasawwur al-ma'ana, ta yadda zai kasance shi wannan kusanci din, bayanin kusanci din yake mana a nan guri din, shine bi nahwin, shi wannan kusanci din, ta yadda zai kasance shi wannan kusanci din zai kasance yana sawa daga lokacin da aka yi tasawuri na lafazi za a yi tasawur na ma'ana. Wal intiqal zai kasance kuma zai wal intiqal dhihn min ahadihima ila al-akhar, ta yadda zai kasance kuma za a yi zihini zai yi intiqali daga ɗayansu zuwa ɗayansu, daga menene, daga lafazi zuwa ga ma'ana. Wannan shine ma'anar menene dalala, ma'ana cewa shine kusanci wanda ya kasance tsayayye tsakanin lafazi zuwa ga ma'ana, shi ita ce wannan dalala ɗin. Amma menene ma'anar wannan kusanci ɗin, ko kuma kusanci ɗin da wani irin ta wace fuska? Shine ta fuskacin yadda zai kasance ana tasawurin ɗaya za a yi tasawurin ɗayan, ta yadda zai kasance ana tasawurin lafazi za a yi tasawurin ma'ana ɗin. Sannan kuma ƙari akan haka zai kasance zihini zai yi intiƙali, zai sawwaro daga lafazi zuwa menene ma'ana. Zuwa nan guri ɗin Malam Yahaya, Malam ya ambata mana ma'anar dalala da kuma yadda ya kasance ake fahimtar ta ta hanyar tasawurin lafazi zuwa tasawurin ma'ana, da kuma intiƙalin zihini daga lafazi zuwa ga menene ma'ana. Sannan kuma ya gaya mana kaɗan daga cikin hikimar sanin ita wannan dalala ɗin. Sannan kuma ya gaya mana daga ina ake jin wannan dalala ɗin, ta hanyar mai hankali ko mara hankali, ko aqil ko ba afuwan, ko mai ikhtiyari ko mara ikhtiyari, ko ma wanda ya kasance ba mutum ba. Sannan kuma ya gaya mana tasirin ya kasance da gurin mai hankali ne ko ba mai hankali ba ne, ko mutum ne ko ba mutum ba ne, ta abin da ya shafi tasawur da tasdiq, da abin da ya shafi irada istimaliya da jiddiya, wanda ya ce duka ba hakan su zai zo na gaba. Zuwa wannan gaba din, wanda dukkaninsu wannan duka wannan bayani din yana so ya nuna mana tasirin sanin dalala, ta'arifinta da dukkanin wannan abin da yake da alaka da ita, da nassi na shari'a wanda yake ɗauke da wani saƙo na hukuncin wata matsala da ake so a san hukuncinta, wurin tashkhis da ta'ayin din ita wannan hukuncin wannan matsala din. Bayan ya gama da wannan nukta din, nukta ta gaba shine yanzu izuwa nan guri din Malam Yahaya, idan da mu da masu kallon ban manta ba, mun ce ita wannan dalala din tana da nukutotsi guda uku a cikinta wanda suke muhimmai. Idan muka san su gaba ɗaya to za mu san mun san yanzu mun san ma'anar dalala da dukkanin abin da ya shafe ta. Shine akwai alwad'u, shine kaga yanzu mun gama da shi, ita ce nukuta ta farko. Bi ma'ana ma za saka lafazi akan ma'ana, ta yadda ya kasance in aka tasawurin lafazi za a tasawurin ma'ana. Idan aka ji lafazi, zihini zai intikali daga wannan lafazi din zuwa ga ma'ana, shine alwada'u. Amma ya aka bi nukuta ta biyu kenan gurin sanin ita dalala, ya aka bi, wace hanya aka bi gurin samar da wannan lafazi din ko kuma ɗora wannan lafazi din akan ita wannan ma'ana din. Kaga ai dole ya kasance akwai hanyar da za a bi domin yin haka. Sannan kuma nukuta ta uku ta ƙarshe, wanda shi ne haƙaƙuwar wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, ta yadda zai kasance ana ambaton wannan lafazi din sai kasance an sawwara wannan ma'ana din. Bi ma'ana ma za an fita daga marhalar wada'u, marhala ta farko, an shiga marhala ta menene isti'mal. Mun gama da marhala ta farko, zai zo ga marhala ta biyu, shine cewar daga nan guri din malam yake cewa
lokacin namu bai fi minti 2 ba insha Allah.
Khairan, ko muqaddima shi wannan nukuta ta biyu din ce sai mu fara, in muka zo zama na gaba sai kasance mun shiga bayanin da malam ya kasance yayi akan ita wannan nukuta din. Yake cewa daga nan guri din ne sai ya kasance dole a yi bayanin ya aka yi mansha da sabab din yanda aka yi aka samar da lafazi akan wannan ma'ana din. Wace hanya aka bi gurin samar da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, ta yadda ya kasance yanzu da mujarradin an samar an ambaci lafazi sai a tasawurin ma'ana, daga mujarradin zihin ya ji wannan lafazi din sai ya intikali zuwa wannan ma'ana din, wanda wayannan abubuwa din iktiran da intikal su suke kawwana ma'anar dalala. To ya aka yi aka samar da wannan? Tunda yanzu mun yadda an samar, amma muna da tambaya, muna da neman ƙarin bayani ya aka yi aka samar da wannan. A wannan amsa ɗin, kafin mu shiga bahasi ɗin ɗaya bayan ɗaya, akwai amsa guda uku.
Na'am.
Da malam ya ambata akan wannan tambaya ɗin, ta yadda ya kasance akwai bahasi da dama da ya kasance an yi gurin ya aka yi aka samar da lafazi akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance ana jin lafazi ɗin ake sauran ma'ana, zihni kuma yake intiƙali daga lafazi ɗin, daga ma'anar lafazi ɗin, daga lafazi ɗin zuwa ga ma'anar lafazi ɗin.
Na'am. Nafsu zuwa ma'ana. Na'am.
Akwai hanyoyi guda uku. Hanya ta farko suka ce ita ce sababiyya zatiya.
Na'am.
Bi ma'ana ma za malam zai mana bayani a nan gaba in muka zo zama nan gaba, amma za mu ambaci anawin ɗin cewar shi lafazi ɗin shi akan kansa shi ya samar da wannan menene wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance mutum yana jin lafazi ɗin zai kasance shi lafazi ɗin sababi ne zatan na tasawurin wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am. Ma'ana ɗin. Na'am.
Sababin tasawurin wannan ma'ana ɗin shine wannan lafazi ɗin. Shine ba mu misali kamar abin da ya shafi huta da zafi.
Na'am.
Kaga ita huta ita ce sababi na samar da menene wannan zafi ɗin.
Zafi. Na'am.
Amma menene waye samar da alaƙa tsakanin wannan sababiyya ɗin tsakanin nar da harara?
Wuta. Na'am.
Babu wanda ya samar da ita, ita da kanta bai ma'ana zatiya ce wannan alaƙa ɗin wadda ta kasance tana sabbaba daga lokacin da ya kasance akwai wuta za ka kasance an samar da menene zafi.
Zafi. Ga lokacin namu dai.
To afwan, sai suka ce shi ma lafazi irin wannan ne.
Na'am.
Bambancin su kawai sai ya kasance ita rana, afwan, ita huta da zafi a waje suke, shi kuma lafazi da ma'ana a zihin yake.
Wuta. Zafi. A zihin suke.
Wanda malam zai yi wannan bayani din sadar da kawo iskali da warware iskali din tare da kaiwa ga natijar cewar wannan ma'ana din ta sababiyya zatiyya ba a mahallinta take ba. Akwai wani bayanin wanda zai zo, akwai dai wani abun wanda ba wannan ba, amma wannan sababiyya zatiyya din ba ita ce za ta kasance dalili ko hanyar haƙaƙar da lafazi akan ma'ana ba, ta yadda zai kasance ana tasawurin, ana ambatan lafazi zai kasance an yi tasawurin ma'ana, kuma zihin zai yi intiƙali daga lafazi zuwa ga ita wannan ma'ana din.
Na'am. Ma'ana da. To akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
To masu kallon mu masu girma, anan ne muka kawo ƙarshen wannan zama na yau a madadin shi babban bakon namu ko da yaushe, wata Sheikh Abdulrahman Adam, da ni wanda nake jagorantar shirin Yahya Yusuf Samina, kanan ne muke muku bankwana tare da fatan za ku kasance tare da mu a zaman mu na gaba insha Allah.
Afwan.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.